Jama'a masu kallon a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan da haka sake kasance da kowane sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan tunu ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe yakan mai da hankali akan al'amuran da suke shafaruwa a nan cikin kwarin babban birnin tarayya Abuja, zamantakewa, al'ada da kuma harkan kasuwanci da kuma wasu al'amuran da suka shafi nan babban birnin tarayya Abuja da kewayenta. Wanda kuma ciki ko Allah mun ɗan ratsa ne makocin babban birnin tarayya Abuja, wato jihar Nasarawa. Mun gayyato ƙungiyoyin matasa domin mu ji ra'ayoyinsu akan yadda suke tafiya da al'amuransu wajen samar da zaman lafiya da haɗin kai da kuma ganin yadda za a taimaki matasa wajen koya musu sana'o'i da kuma sauran ɗaiɗaikun al'amura. Wanda kuma cikin ikon Allah, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ne zan jagoran shirin a daidai wannan lokaci. Idan muka je take da lokaci da muka dawo, za mu gabatar muku da bako, za kuma ku ji tarihin ita wannan ƙungiya da kuma cikakken sunanta. Ku dakace mu na dawa. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda suna gaba da cewar mun leka wato makociyar nan babban birnin tare Abuja ne, wato jihar Nasarawa, a yayin da muka zakulo muku wani matashi wanda yake shugabantan wata ƙungiya. Wannan kuma ƙungiyar ba wata ƙungiya bace illa sai ƙungiyar Hausawan Najeriya reshen jihar Nasarawa, wanda a wani lokaci muna tare da Comrade Shafi'u Rilwan, wanda shine shugaban ita wannan ƙungiya. Comrade, muna maka barka da zuwa.
To, barka mu juna.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau.
A to a daidai wannan lokaci masu kallon mu suna so su ji ɗan takaitaccen tarihin ita wannan ƙungiya, musamman da kake jagorantanta a jihar Nasarawa.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shafi'u Rilwan, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni a shugaban ƙungiya, wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Hausawan Najeriya reshen Nasarawa State. Wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda mafi yawanci jagororinta, ko in ce shugabanninta, zaka samu ƙasa da shekara 40 ne. Da wahala ka samu mutumin da ya kai 40 ko ya hawar sama da haka. A bisa hakan ne ƙungiyar ta ginu da manufofi da dama da kuma abubuwa da dama, wanda dukkan su dai zan iya kawo in su abu taƙaice wanda za su dunkule dukkanin abubuwan da suke muke nufi akan ƙungiyar a taƙaice. Wanda manufofi suna ɗaya daga ciki shine haɗin kan al'umman Hausawa da zama murya ɗaya, sannan kuma mu kasance masu ƙoƙarin raya harshenmu na Hausa da kuma al'adunmu. Wannan shine babbar manufa, da kuma samar da jagoranci na ƙabilar Hausa, wanda so da dama mutane aka yi magana Hausa Hausa, wasu suna ɗaukar cewa an ce kai Bahaushe yana nufin kai musulmi ne. So kuma alhali ba haka ba ne. Abinda Hausa wayansu da dama, saboda kasancewar Hausawa cikin addinin Musulunci wajen shekara 1000 da wani abu, da kasancewa su addinin Musulunci, shi ke sa mutane ko wasu san Hausa yake ganin su kamar daga an ce Hausa ne to ana ganin musulmi kawai.
To daga an ce Bahaushe kana nufin musulmi.
Ana nufin musulmi ne, wanda wannan kuma ba haka yake nufi ba. Wato jinsi
To ba ganin kasancewar kamar musulmi a Hausawan su suka farke addinin Musulunci ko kuma su suka fi yawa, ba ganin kowanne abin bai sa mutane su kalli kawai aka ce Bahaushe?
Eh, to akwai hakan. Sannan kuma babban abin da ke haifar da hakan shine kasancewar Bahaushe a duk inda yake mutum ne mai neman na kansa, kuma mutum ne mai kyakkyawan mu'amala tsakanin shi da al'umma, wanda a tarihin Najeriya ba zan ce ba an taɓa yin wani shahararren ɗan ta'adda wanda ya addabi ƙasa ko ya addabi wani yanki wanda ke asalin jinsin ƙabilar Hausa ne. Sai dai mutanen da zaka samu cikin ƙabilun da Hausawa suke zaune tare da su, wanda suna jin yaren Hausan kuma an haife su a ƙasar Hausa, ƙarshe ma wasu zaka ji ba sa jin yaren asalin yaren iyayensu, sai wannan yaren Hausa.
Hausan ta riga Ta shuɗe.
Hausan ta riga ta mamaye Yarukansu.
Ta mamaye yarukansu.
So akan samu irin wannan so da dama a haka. So amma asalin malam Bahaushe, kamar yadda wani bidiyo da na gani na malamin nan na Zaria, Albani, yake magana akan cewa wata rana sun je wata ƙasa, sai Ya ga wani, suka gana da wani dattijo, sai yake tambayar shi.
A ita wannan ƙasan?
Eh, a wannan ƙasan. Sai yake cewa, "Wane, malam wane, daga ina ake?" Ce, "Daga Najeriya." Ce, "Ka Najeriya ke ne?" Ce, ya ce, "Kai Hausa ko?" Ya ce, "Hausa." Ya ce, "Ai mutanen ku Hausawa shekara 250 da suka wuce suna shigowa ƙasanmu nan, suna zuwa da kayayyakin abinci, kayayyakin abin nan kasuwancinsu. So wa'insu daga Zaria, wa'insu daga Kano, wa'insu daga yankin Gobir, ƙasar Hausa kenan, can yankin wajen Sokoto kenan. Sun fito, suna fitowa, suna zuwa da suna kasuwanci, suna tafiya. To a duk lokacin da suka zo, mudun awon su wanda suke saida da shi suke auno. Kafin nan ga gaskiya, ga riƙe amana. To sai ya zama na mutanen garin, idan wani ya ɗauki wani abun shi ya bada ajiya, sai ga lokacin da ya buƙace shi, sai dai ga an kakkaɓe mashi ƙura, an ɗauki abun an bashi a yadda yake. To sai wannan abun sai yake sa suke ganin cewa in wani ya tambayi wani, "Wani, ina ka kai kayanka?" "Wallahi ka na ba 'ya'yan Allah kayana." Ha, na ba 'ya'yan Allah
ka, saboda riƙon amana kenan.
Na ka ba 'ya'yan Allah kayanka, eh, wa'annan mutane baƙi nan masu zuwa. Ya ce, "A to shikenan." To wannan abun sai ya zama na addinin da suke koyarwa, suke yawa, addinin da suke yi ya sa sun tsare wannan gaskiyan da riƙon amana. Sai ya sa wannan mutanen al'umman wannan lokacin suke kiransu da 'ya'yan Allah a wannan gari a lokacin. So a hankali a hankali, sanadiyan haka sai suna kwaikwayo da ɗabi'unsu, har ya zama na wasu sun iya yaren Hausan a yankin, har ya zama na kuma an samu musulmai da yawa a yankin. So ba komai ya kawo wannan ba, shine gaskiya da riƙon amana, wanda a yanzu gaskiya muna da ɗan karamcin sosai. Wannan a taƙaice kenan.
Idan muka koma baya, duba da cewar kai ne shugaban ita wannan ƙungiya ta Hausawa ta ƙasa reshen a jihar Nasarawa. In muka kalli jihar Nasarawa, tana da faɗi, tana ɗauke da ƙabilu da yaruka mabambanta, duk da su ma Hausawan suna da wato yawa a ita wannan jiha. Wannan shugabanci naka, ko ita wannan shugabanci ta shiga jihar Nasarawa, ta taƙaita ne iyaka jiha ko ta shiga ƙananan hukumomi?
Eh, wannan shugabanci muna ƙoƙarin yaɗa shi ishe ƙananan hukumomi gabaki ɗaya kaf, amma yanzu haka akwai ƙananan hukumomi ma da bamu taka ba. Sannan kuma mukan ziyarci musamman iyayenmu sarakunanmu na Hausawa wadda suke ƙauyuka da cikin gari, don mu je mu tallata musu hajjin, mu gaya musu manufofin wannan ƙungiya da kuma ayyukan da ta sa a gaba. Wannan shine babban makasudin ziyartar su, domin kuwa su ne iyayen kowa da kowa a ko'ina, sarakunan abun nan gargajiya. Kamar yadda Bahaushe yake kiran shugaba, ma'ana idan mutum aka sa ka gaba, kai shi ka je ka zama jagaba a cikin tafiya, to duk abin da ka faɗa shiru ake a bika. Shine ma'anar shugaba.
Ba wani
ko yawa ya riga shi gaba, to shu gaba shi yana gaba, duk abin da ya faɗa shiru ake a gabansa, ba gardama. So shugaba kenan. So a matsayinsu na shugabannin mu, iyayen mu sarakunan Hausawa, shi yasa muke ziyartar su, mu ba su girman su, mu ba su matsayin su, kuma mu nemi shawarwari da addu'o'in su. Wannan shine jawabin kenan.
Na'am, to duba ce za mu kalli jihar Nasarawa tana da yaruka mabambanta. Shin dole ita wannan tafiya ko wannan ƙungiya sai wanda yake asalin shi Bahaushe, ko da mutum na jin Hausa zai zo a shiga wannan ƙungiya?
Eh, alhamdulillah. So da dama mutane suna fuskantar wani ƙalubale akan fahimtar me ake nufi da Hausa ko kuma wa ake nufi da Bahaushe. Wasu suna tunanin cewa idan an haife ka a garin Kano, kai ka fito daga garin Kano, kawai kai Bahaushen Kano, ba Kano ne. Ko ka fito daga Zamfara, kawai kai ba Zamfari ne. Ko ka fito daga Sokoto, kawai kai Bagobiri ne. Duk da yake babu wani jinsi na Hausa da ake kira suna Sokotawa, sai dai Gobirawa, domin kuwa daular Usman Dan Fodio ta kafa garin Sokoto shekara 200 da dan wani abu da suka wuce. Sannan kuma wannan lokacin duka Hausawan da ke yankin wurin a lokacin ba Sokoto a Sokoto ake kiransu ba, dan ba garin Sokoto kafin jihadi babu wannan garin. So saboda haka mutane da kuma kafa garin da aka kafa garin, kamar da yadda Turawa suka kafa mana Kaduna a matsayin hedikwata na mulki, so haka aka samu da Sokoto a matsayin hedikwata na mulki. So ashe Hausawan da ke zama a wurin ba Sakkwatawa ba ne. Mafi rinjayen su za ka samu Gobirawa, Zamfarawa da Kabawa, sai Katsinawa. So wa'innan su ne ke garin Sokoto, sai ya zama na garin Sokoto ya zama haɗaka. To wannan kenan. So kaga abin da ake nufi da shi Bahaushe shine mutumin da ya zama na mahaifinsa wanda ya haife shi Bahaushe ne, kakansa Bahaushe ne, ba su da wani yaren da ya wuce Hausa.
Zan maka misali da ni kaina. Mahaifina babansa Bazamfare ne. Sannan kuma a cikin jinsin Hausa muna da jinsi biyu. Jinsin Zamfara muna da jinsi guda biyu. Akwai wanda ake kira da suna Arnan Gona. Akwai wanda ake kira da suna abun nan Hararin Mushe.
To, kaɗan bai ce mai kallo.
Yawa, so su
Su waɗannan duk a Zamfara suke?
Duka wa'innan Hausawa ne Zamfarawa. Su Hararin Mushe da Arnan Gona duka jinsi ne na Zamfarawa, wanda duk wanda ce ma A ba duk kowa bane ya sani.
Yanzu duk wani Bazamfari ya san wannan yaran?
Amma matuƙar jinsin kabilar ka na Hausa baka a cikin Zamfara, kai ka ce kai ba Zamfara ne, baka ɗaya daga cikin wannan tsatso, to kai ba Zamfara ne, an dai haife ka Zamfara. Saboda a cikin Zamfara akwai Katsinawa wanda kason da aka yi na raba ƙasa Katsinawan sun shiga ciki. Akwai Katsinawan da kuma zama ya kawo su cikin Zamfarawan. Sannan kuma akwai Kabawan da zama ya kawo su cikin wurin. Akwai Gobiran da zama ya kawo su a cikin yankin ƙasar Zamfaran. Kuma kakanninsu ne suka zo, su ma kuma an haife su a wurin. Saboda haka suna da awar Zamfarawa ne su. Ka fahimci wannan maganan ko? So su kuma asalin wannan jinsi da nake magana na abin nan akan maganar Zamfarawa ɗin nan, kaga kamar ni mahaifiyar babana Hararin Mushe ce. Dan a yanzu haka tana raye, tana da wannan tsagar nasu na gado wanda na santa da shi. Wanda ya haifi kaka babana shi kuma Arnan Gona ne, ana kiransa da Malam Aikau, Aikau sarkin noma. So kaga A ɓangaren noma ni ban taɓa yi ba kuma.
To, ɓangaren noman ka gaji.
So wannan dai magana asali kenan ake magana. So kaga za mu iya cewa akwai Buzaye a Zamfara, akwai Bare-bari a Zamfara. Kamar ɓangaren mahaifiyata, babanta Bagobiri, mahaifiyarta Babarbariya. So kamar kaga akwai Bare-bari a Zamfara, akwai kuma Fulani a Zamfara. So duk wayannan mutanen idan an haife su a Zamfara, wayansu da dama sukan da'awan cewa su Zamfarawa ne, amma wayansu su ma yaren kakannin nasu ba su iya ba. Sukan yi da'awan cewa su Zamfarawa bane, su Zamfarawa ne, amma me, su ba Zamfarawa bane, su mazauna Zamfara ne.
Zama ne kai su.
Yauwa, zama ya kai su.
Ba asalin 'yan Zamfara
ba asalin Zamfarawa bane su. Yauwa, so wannan shine ake kira da suna bambancin jinsi kenan. Za mu iya zama mu'amala ta yau da gobe a matsayin ka na makwabci, mu zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, amma in na mutu baka da gado na, ban da gadon ka.
Haka yake.
Yauwa, amma mutunci yana nan, kuma haka ba zai sa ce mun zama kabila ɗaya ba. Ko ba haka bane? So wannan shine zancen kenan. To haka yake a Kano da Katsina da Zaria da sauransu.
Na'am, to idan muka kalli cewar so da dama kaji ana maganan ƙungiya, ana maganan matasa, za ga wani abu ne wanda yake an kafa ƙungiya saboda ana so a cima a wata muradi. Shin ita wannan ƙungiya ta ku ta Hausawan Najeriya da kake shugabantar reshen jihar Nasarawa, menene abin da kuke so ku cimma?
So abun dai na farko da muke buƙatar mu cimma shine, na farko shine haɗin kai, mu zama al'umma ɗaya kuma masu murya ɗaya. Ma'ana dalili shine haɗin kai mu da zama al'umma ɗaya masu ma'ana ɗaya masu jagoranci kuma a asalin jinsin kabilar mu shine saboda samar da wani sulhu da zaman lafiya a cikin al'umma. Dalili shine idan ban manta ba, a tarihin ko da kowace daula, musamman daular Larabawa, a ƙasar Saudiya za ka samu an ce wannan Banu Hashim ne, wannan Banu Umaymata, wannan Banu Sadata, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. So a cikin wannan ƙabilun duka kaf suna da tsarin shugabannin ƙabilu ƙabilu, duk da yake harshe ɗaya ne, kamar yadda muke da Zamfarawa, Katsinawa da sauransu. So dukkanin wannan yankunan, wannan nau'in abin nan jinsi jinsi na kabilar na Laraba, kowanne kabila suna da nasu jinsi, suna da nasu shugabanni. Me ya haifar da haka? A yayin da dan wata kabila wani abu ya faru da shi tsakanin shi da dan wani jinsin nasu, to zai zama na rikicin aka ga yayi yawa, akan kira shugabannin kowane ɓangare A zauna a tattauna me ya haifar da matsalar, sai a yi bincike wanda mataki ya kamata a ɗauka.
Da magance matsalar.
Sai ya zama na su karan kansu, su shi mara gaskiya, su shugabannin nashi da kansu za su tsaurara mashi hukunci har sai ya nemi ƙara a ce wa'ancan sun hukunta shi. So sai ka ga wannan mu'amala, sai ka ga ta yi kyauta, an zauna lafiya. So amma idan ya zama na an haɗin kai ne da ƙabila akan harka ta jahiliya, me harka ta jahiliya? Kamar yadda Laraba suke cewa a da wani su kabilun su ce unsur ka zalima abu mazaluma. Idan kai kana kabilan Gwari, ni ina kabilan Agatu, muka zo muka zauna tare da kai a wuri ɗaya, to idan tamu ta zo ɗaya, zan ce to ni mai yarjejeniya, idan ka je ka ƙwace kayan wani aka zo a yaƙe ka, zan tare, ba zan yadda ba, sai inda ƙarfi na ƙare zan tare maka yaƙi. Idan ni ma na zalunci wani, kai ma za ka taimake ni. In kuma an zalunce ka, zan taimake ka. In ma an zalunce ni, kai ma za ka taimake ni. Kaga da gaskiya da ba gaskiya, za ka taimake ni, zan taimake ka, ko ba shi ba ne? So amma da muka samu ni'ima ta musulunci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna mu ma mu taimaki yan uwanmu an zalunce su ko sun zalunce mu. Sai sahabbai suka ce mishi, ta yaya za mu taimaki yan uwanmu da suka yi zalunci? Sai ya ce mu hana su zalunci. So idan muka hana su zalunci, mun haraba su da azabar gobe. To wannan ƙungiya muna son ya zamana a ce mun zama samar da tsarin shugabancin da ya dace, wanda a duk lokacin da wani abu ya faru muka duba muka ga namu ne bai da gaskiya, mu da kanmu za mu yi miƙa ma hukuma ta mace hukuncin da ya dace da kamata.
Na su dama na kallon kungiyoyi irin waɗannan, musamman da matasa suke jagoranta a wannan zamani ko a wannan lokaci, ana kallon farko dai tafiya takan yi kyau, takan zamanto abin sha, amma daga lokacin da shugabanni suka ga baya, suka mobi sun yi yawa, sai kuma ga ƙungiya ta rikide ta koma kamar ta siyasa, ko kuma ta koma ga ƙarshen ɗan siyasa wanda komai nata ya koma na ɗan siyasan shi ke amfani da ita, ko kuma ga shugabannin su ne suke cefanar dambobin da ke wannan ƙungiya. Me bambanci waɗannan kungiyoyi da ita wannan ƙungiya ta ku?
Eh, so masha Allah, kamar yadda ka yi magana, shi dai Malam Bahaushe already daman shi kawai bai damu da harkan shugabanci ba. Kamar yadda muka faɗa ko da yaushe, abin da ya shafi shugabanci ma na siyasa, in ka duba arewacin Najeriya muka har ma ɓangaren sarautun gargajiya, zaka ga Bahaushe baya baya yake. Kuma abu ne wanda ya kamata a ce ko ina ya zamana a ce ka wakilci kanka, saboda yanzu ka duba irin jihar Kano, za ka ga in za ka ɗauko in majalisu na jiha, in majalisu na jiha da na tarayya, har zuwa gwamnonin da suka yi, za ka ga cewa in akwai Hausawa a ciki kalilan ne, saboda Bahaushe ya fi damuwa da harkokin kasuwanci da abin da zai ka fahimta. So amma yanayin zamani da yanayin lokaci, idan ma wa'insu Hausawan mu sun fito sun ce za su yi siyasa, ba za mu hana su ba. Saboda me? Saboda za mu ma iya, akwai ma abubuwan da ya kamata mu wayarwa da Hausawa kai akan irin wannan. Misali, kamar mutanenmu da suke yawon cirani, idan mutum ya je na a caɓa a wani gari da ba nashi ba, yawwa, a caɓa a wani gari da ba nashi ba, sai ka ga ko tura baro ko wani abu makamancin wannan, lokacin katin zaɓe sai ya bi damu da shi ba, saboda yana ganin cewa shi ba ɗan gari ba ne. To amma idan lokaci ya aka yi zaɓe, kuma aka zaɓe, idan kana a caɓa aka yi zaɓe gwamnan wanda ya cancanta, yadda ka ji mutanen gari suna son mutumin kirki a cikin gari, aka zaɓi wanda ya cancanta, idan ya zo ya titi, ba za a zo a sa igiya ba ko a sa jet a tare a ce kai baƙo ne, ba za ka yi ba. In aka tona borehole, ba za ka zo ibar ruwa ka sha ba a ce kai baƙo ne, ba za ka sha ba. In aka gina asibiti, in rashin lafiya ya kwashe ka aka ɗebe ka ba aka ce za a tafi da kai asibitin, ba za a ce a kai baƙo ne, ba za a karɓe ka ba. So abu ne wanda ya kamata mutane su hankalta, musamman mutanen mu Hausa da ba su damu da irin wannan abubuwan ba. Abu ne wanda ya kamata su hankalta.
Wato a ko inda suke. Yana da kyau duk inda Bahaushe ya kan shi ya mai da kanshi tamkar ɗan ƙasa a wannan guri.
Yawwa, ya mai da kanshi tamkar ɗan ƙasa, dan lokacin da Allah ya kawo wuri, baka san zai kawo ka ba, kuma ba zai shawara da kai ba lokacin da zaka koma, zaka bar wurin ba. Zaka bar wurin, a wurin zaka mutu baka sani.
To ba ganin cewar duba da Malam Bahaushe zai ga ya taso a cikin iyaye da kakanni wanda ya samu wasu mutanen da yake ba yaren su ɗaya ba, addinin su ɗaya ba a yankinsa, ba ganin kila in ya je wani yanki a ƙasan sai ga irin wannan tsarin da ya taso tun zamanin kakanni da iyaye, waɗanda iyaye ko kakanni suka riƙe wasu wanda ba addinin su ɗaya ko kuma yaren su ɗaya ba, kila ba ganin wannan daman kan sa in bai ganta a can guraren ba, wannan abin kan bashi tsoro ko kuma ya sa mai fargaban da Ba zai saki jiki ya mai da kanshi kamar tamkar ɗan ƙasa ba?
Eh to, in duk abin da zai sa ka iya zama a wuri, dare ya ka kwana a wurin, har ka tashi ka nemi abinci a wurin, to ai kuwa ka saki jikinka a wurin. In ba ka ga wurin zama ba, in dai har ba wurin baka ga wurin zama ba, kana tunanin akwai matsaloli a wurin, zaka iya rasa rayuwa ko wani abu kamar wannan, baka da farkana, baka da kwanciyar hankali, baka da fargaba. To lalle inda duk ka ji an ce ma wannan wurin ga yadda yake, kai kanka da kake son ka je ka nemi arziki ba za ka je wurin ba. So abin da ya fi dacewa shine kawai shine kasancewar Bahaushe ya waye a yankinsa, ya zama wakilci kanshi a duk inda yake, shine fi dacewa da shi a kowane lokaci. Don abubuwa da dama suna faruwa wanda su da dama idan Hausa sun ce wai naka sai naka, daɗin zama sai bari. So abubuwa da dama suna faruwa, sai ya zama idan ba naka ba ne a wurin ba zai su ba, ba zai yi gare ka ba. Kaga kamar tsarin shugabancin da yake magana yanzu, wani lokaci sai ya ga kamar yanzu harkan sai yaran mu na Hausa da dama sai ya ga ba sa rashin yin haka, sai ya ga sai su gama karatun digiri, diploma, NCE da sauransu, ƙarshe kwalin sai dai ya zama kamar na ƙulla ƙosai, bai da amfani.
Wani ƙulla tsire.
So kamar tsire.
Me ke kawo haka?
To sun gama karatun, sun kai takarda sun ajiye, abinda suke jira sai wani ya zo ya ce, "Wani, ka yi karatu, ba ni takardar kan baka aiki." So kuma samun haka in ba yawa. To sauran yaran kuma suna da ƙoƙarin tashi tsaye su nema, su sa Allah a gaba, in Allah ya taimake su za su samu. To mutum sai ya ga cewa ai siyasa in baka da ubangida ba za ka samu ba, to ko kuma bata kuɗi ne a banza, ko kuma kaza kaza ne kawai. To sai ka ji mutum ya yi ma abubuwan gurguwar fahimta. Ka fahimta ko? To sai ya zama kana ganin gaba ɗaya kwata-kwata za ka gani tun daga 1999 zuwa yanzu ko vice president Bahaushe bai taɓa yi ba.
Ko vice president?
Ko vice president Bahaushe bai taɓa yi ba.
Sai mene to?
A'a, sai zuwa abin nan ya dai iya jefa ƙuri'a.
To.
Ai ko vice president Bahaushe bai taɓa yi ba a Najeriya.
Gashi an yi vice president, an yi president, ga sunan kala kala, ba Bahaushe wanda ya taɓa yi.
To ba Bahaushe dai.
To.
In duk wanda zaka bibiya zaka samu cewa lalle mutumin arewa ne kuma musulmi ne. Me yawancin su zaka samu musulmi suna sallah kuma suna sa kaya irin na Hausawa.
Kuma suna jin Hausa.
Kuma suna jin Hausa, amma asalin tsatson ba Hausawa ba ne. Yadda yake lamarin yake tafiya kenan. To saboda haka zaka samu da ministoci da dama da wasu abubuwan mukamai da dama, za ka ga Bahaushe ba shi a ciki.
To me yasa?
Rashin koyin kula da rashin damuwa da tsarin shugabanci. Wannan shine maganar kenan.
To duba da cewa za mu kalli dukkanin ƙungiya, dole za ka samu akwai nasara da kuma ƙalubale. Bara mu fara da ƙalubale. Ita wannan ƙungiya ta kwari wani lokaci, musamman da kake jagoranta a jihar Nasarawa, wani ƙalubale take fuskanta a wani lokaci?
Eh, jihar Nasarawa muna fuskantar ƙalubale kamar yadda kusan kowa ke fuskanta a sha'anin ƙungiyarmu. Ƙalubale na farko shine Bahaushe bai damu da meeting ba. Idan yana sai da kayan ₦50, ₦10 a nan wurin, za a ce mishi meeting a wata sau ɗaya ne. In a ƙofar gidan nan ake yi, ba lalle ba ne ya kulle wannan kayan ya tafi ba, saboda yana ganin ɓata lokaci ne. So saɓanin wa'insu ƙabilu. Saboda haka rashin kasancewa wannan meeting da haɗin kai shi yasa suke a Hausa muke a gaje, babu tsari. Wanda wani dattijo mai hikima da ya tashi shi abin nan jan hankalin 'ya'yan shi, sai ya sa suka ɗebo tsumagi, sai suka kawo, sai ya ce nemo igiya, aka nemo igiya aka ɗaure. Ya kira babban sai ce karya mun su. Ya yi kasa ɓalla su. Ya kira mabiyinsa, dukkansu suka kasa. Sai ya ce to a kunce igiyan. Sai ya ce kowanne ya ɗauka ya ɓalla, kowa sai ya ɗauka ya ɓalla a sauƙi. Sai ya ce ko kun san abin da nake nufi da wannan? Suka ce. Ya ce a duk lokacin da kuka zama kanku daban, kowa yana jin shi ya isan makanshi, shi karan kanshi ya isan makanshi, to maƙiyinku zai karya ku ga baki ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Zai bi ku ɗaya bayan ɗaya karya ku gaba ɗaya, domin ko cikin ku ba wanda ya damu da ɗan uwan shi, kanshi yana ganin ya isa da kanshi.
Ba bai taimakawa dan uwan shi. So amma a lokacin da kuke daure kamar igiyan nan, kuka haɗa kanku kamar igiyan nan, kuka daure kanku a wuri ɗaya a matsayin abu ɗaya, kuka zama da murya ɗaya, so kuma ba wanda zai iya karya ku. So wannan shine maganan. To amma su da dama mutane suna ganin cewa kawai ka nemi kuɗin da zaka ci, ka yi wa kanka buƙata, in ka samu wannan biyan bukatan kanka, to kai ka tsallake komai. Akwai kuma abin da kai da kuɗin ka kai kaɗai baka isa ka yi nema kanka shi ba. Ƙwarai kuwa.
Na'am, to ɓangaren nasarori, wani ƙungiya wannan ta samu ko kuma take kan samu?
Eh, mu dai kamar jihar Nasarawa, gaskiya har ga Allah a yanzu haka akwai ma wa'insu wata nasara da muka samu babba, kuma muke kan shirye-shirye a kanta har yanzu, wanda ba mu karasa ba, shine a garin Sabon Garin Keffi. Allah ya azurta mu da samun sarkin Hausa, wanda shi sarkin Hausa ma iyayensa sama da shekara 200 da zuwan su garin Sabon Garin Keffi.
Iyaye ko kakanni?
Kakanninsu, sama da shekara 200 da zuwan su Sabon Garin Keffi, amma daga kan Kura. So amma abin da ke yauwa, ƙaramar hukumar Kura. So amma abin da ke faruwa shine Yauwa.
Mafarauta kenan.
To tun daga wancan dai lokacin har zuwa yanzu, to ina ganin sai wannan karon a wannan gwagwarmayar da muka zakulo su, muka ce lalle su zo su muna, ina ganin wajen shekara 1 da wata 6 kenan, amma sai sallah karamar Allah babu nasarar cewa ɗaya daga cikin su ya jajirce akan cewa an naɗa shi a matsayin sarkin Hausa. Bikin ma yanzu haka ba mu gabatar ba.
Na'am, to me ya ji hankalinku akan samar da ita wannan kujera?
Eh, abin da ya ja hankalinmu a kai shi samar da irin wannan kujera shine a duk lokacin da bako ya zo, Bahaushe, idan yana neman mafaka bai samu ba, zai tambayi ina su gidan sarkin Hausawa. Idan ya je, zai je a nuna mashi mafaka. In kuma wani abu ya taso a matsayin shi ya taso, mutane sun saba yawan cirani, za ka iya zuwa inda baka san kowa ba. To idan wani rikici ya dan taso wanda aka duba aka ga cewa shi ke da gaskiya a matsayin, amma dalilin rashin ganin na
Za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci mu dawo.
Ake ba da.
To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja a Yau, a yanda muke tattauna da shugaban ƙungiyar a shugaban ma wato shugaban Hausawa na jihar Nasarawa. Masu kallon mu, ku dakaci muna dawa nan ba da jima ba za mu dora. Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Kuma barkanmu da dawowa.
Yau barkamu.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana magana ne akan abin da ya shafi wata kujera da kuka samu daga masarautar Kebbi na za a baku wato sarkin Hausawan yankin da kuka fito.
Eh, lalle yana da, kamar yadda nake gama, yana daga cikin nasarorin da Allah Subhanahu Wataala ya samu ka samu, wanda wannan masarauta ta Sabon Garin Keffi, mutane tunda yake ba taɓa naɗa sarautar sarkin Hausawa ba a wannan wuri, wanda kuma a albarkacin wannan haɗin kai na wannan ƙungiya da kuma ƙoƙarin wannan ƙungiya, membobinmu da sauransu, muka zakulo mutanen da suka cancanta a ce sun zama sarakunan wannan yanki a matsayin sarakunan Hausawa. Kamar yadda nake gama, wasu Hausawa sun shekara sama da 200 a wannan yanki, amma kuma ba su da tsarin shugabanci. Kowa aka ce ya zo ya yi, sai yana jin shi ba zai iya ba, shi mulkin gidan shi kawai ya ishe shi. So duk ire-iren wannan tsanan shugabanci da Malam Bahaushe yake da shi, shi ya kawo abubuwan ci ba da dama da Hausa suka tsinci kansu a kai. So amma Allah ya taimake mu, a haka muka matsa lamba da ƙarshe da abin ya gara, muka tura wani yaro ƙarami ya je ya tada wutan cewa shi yana so. Daga baya sai manyan su ma hankalin su ya karkato, sai Allah ya sa muka samu daga cikin su muka samu wani wanda ya karɓi wannan ragama na sarautar sarkin Hausawa.
Na'am, to shi gadanta yi koko kawai kutse yayi?
Eh, wannan ba kutse ba ne, don a yadda muka samu tarihi a masarautar da muka kai gaisuwa a fada da limamin garin gaba ɗaya, sun nuna mana cewa da su masu sarautar garin da wa'annan Hausawa rana ɗaya suka zo garin Sabon Gari. Suka zo Sabon Gari, su sun zo da safe, wa'annan suka zo da yamma.
To amma rana ɗaya.
Duka rana ɗaya suka zo. To su kuma wa'annan sai suka zo suka zama sarakunan gari gaba ɗaya. So su wa'annan su sarautar sarkin Hausa ma ta gagare su. Kowa sai ya kauce. Kowa aka ce zo ka yi, sai ya ce a'a.
To saboda me?
A saboda shi yana tsoron shugabanci.
Eh, wato
Kar a ce shi ne shugaba. Shi ne maganan kawai.
Na'am, to duba da cewar za ku ga bayan wannan dama da kuka samu, kuna kallon wani irin rawa zai taka wajen haɗa Kawunan al'ummar Hausawa da ke wani yanki na ku?
Eh, lalle rawan da muke son ya taka shine akwai abin nan me yake suna dagaci, kaman ko dagaci ne ko ake cewa kaman guda 10 a ƙarƙashin wannan masarauta da muke kyautata tsammanin zai bibiye waɗannan ƙauyukan. Duk inda babu sarkin Hausa mu tabbatar da an yi shi, kuma ya tabbatar da cewa a tabbatar da cewa duk lokacin da wani abu ya taso na matsala ko wani abu da ake so a yi na ci gaba, ya zamana ya gayyato su don a tattauna, su ba shi shawara, a yi abin da ya dace akan lokaci. Insha Allah.
Shi wannan naɗi da za mu shi yaushe ne?
Eh, wannan naɗi tukunna muna kan shirye-shirye, ban mu sa rana ba
Ba riga an tsaye da rana ba.
Eh, ba riga an
To duba da cewa za mu kalli kasancewar ka fito daga jihar Nasarawa kuma kai kake shugabantar wannan ƙungiya ta Hausawa a ta jihar Nasarawa. Yanzu ina wannan ƙungiya ta dosa a daidai wannan lokaci?
Eh, a daidai lokaci wannan lokaci a har yanzu ƙungiyar tana kan bibiyan abin nan Hausawa akan neman haɗin kai nasu. Sannan kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba akan ƙoƙarin raya al'adu da wasannin gargajiya na Hausa. Domin Bahaushe mutum ne mai fikira, kamar yadda ake mashi kirari ake cewa Bahaushe mai ban sha'awa na Tanko mai kan hikima gago babban ladda.
Shi kadai.
Shi kadai. Wato a tarihin rayuwar ƙasar nan gabaki ɗaya ka bayi wata ƙabila da take da hikima da fikira irin na Bahaushe ba. Sai dai shi tawari'un shi da kaskantar da kanshi da mai da kanshi ba kowa ba, shi yasa ya zama kuma koma baya. Dan a tarihin ƙasar nan kaf babu wani mai tsarin gini da ko Turawa da suka gani suka jinjina mashi sai Malam Bahaushe. Ko da suka zo ƙasar Hausa za ka samu Bahaushe ya yi ginin shi na ƙasa, ya rufe sama, ya zo ya yi katanga ya zagaye, ba wanda zai wuce ta ƙofar gidan shi ya ga me ake a gidan shi. Ya sirranta gidan shi, in yana da bako ɗakin bako daban, ba sai ya shiga cikin iyalin shi da sauransu. Amma wanda zaka samu sauran kabilu, zaka samu a yanzu haka zaka samu wani ƙofar ɗakin matar shi zaka bi ka wuce ma. In ƙofar ɗakin na buɗe kana ganin abin da ke ciki. In ya fito zai shiga bayi wanka, wanda ya zo kan hanya yana ganin Na'am, to duk ma abin da ake yi in an girki a gidan shi ma kana gani, in ma ba yi ba ma kana gani, sai in baka anguwa.
shi. Motsin da ya ɗaki zaka ji.
So kaga tsari ne mara sirri. Amma Malam Bahaushe inda ka je ƙasar Hausa shi ya yarda da ya gina ɗaki, ya nemo kara ko ciyawa a daji, ya zo ya abin ya zo ya danga ya zagaye ɗakin nan don ya suturta kanshi da iyalin shi. So kaga wannan wata hikima ce babba. Kafin nan Bahaushe ne aka sani da sana'an saƙi, rini, ya noma auduga, ya zo mata su dinga kaɗa zare, in sun kada a samu wanda za su siya, su kuma su zo su saka su yi gwado su irin wannan rigar namu na gargajiya. Sai ya zamana a sana'o'in da muke da su mabambanta, kowace sana da irin nata wasa. Za ka samu me suke da suna masu fawa, rundawa kenan, suna wasan dambe. Za ka samu masu abin da suke da suna masu noma suna wasan cin gandu, wasan cin gona. Za ka samu wanzamai da irin nasu wasa. Kowane irin yanayi na abin da yake suna na abin da suka gada na sana'a, za ka samu da irin nasu wasanni da kuma Da haka mafarauta.
na abin da suka gada, haka mafarauta.
So Hausa kabila ce wadda take da hikima sosai, kuma al'adunsu suna da yawa. So saboda haka ma muke ganin cewa da akwai ranar da aka ware da sunan ranar Hausa ta duniya, wanda kusan sau biyu shekara biyu kenan muna ƙoƙarin ya zama mu gudanar da bikin, saboda ganin cewa kar mu matsa ma membobi da maganar kawo kawo, abinda kusan ya hana mu kenan. Wanda kuma ya kamata mu kai korafi a gurin ministan ya wasanni da al'adu na gargajiya domin a taimaka mana don gudanar da bikin yadda ya kamata. Kuma akwai korafin da ya kamata mu mika a wurin ministan ilimi, saboda wannan haruffan da muka samar wanda za su wakilci harshen Hausa, a yi ƙoƙarin ƙaddamar mana da su, a taimaka mana wajen ƙaddamar da su, su zamana an fara rubuce-rubuce da su, domin zuwa gaba muna son insha Allah wanda ma ya ji Hausa sai wannan ƙungiya ta amfani shi, ba Bahaushe kaɗai ba.
Wanda ma ya ji Hausa, sai wannan ƙungiya ta amfani shi. In ba ta amfani shi ba, yawa, in ba ta amfani shi ba, ta amfani yayansa.
Iyaka Bahaushe ba.
Saboda muna tunanin cewa insha Allah irin su littafan nan da suka shafi kamar irin Advanced Learner mai word kusan 180,000 da wani abu. So kamar irin wannan, idan Allah ya taimake mu wannan haruffofi suka fara aiki kuma aka lanta su muka ga ya cancanta, to za mu ware musamman.
Shi wannan aiki kun fara fitarwa ne ko
Eh, wannan shi wannan harufa mun riga mun kaddamar da, mun riga mun ware mun yi su. So amma wannan aiki na samar da wannan littafi kamar dictionary ɗin nan haka na Hausa, shine kundin kalmomi kenan, kundin maganganu kenan za a ce da Hausa. Yawa, kundin maganganu. Kamar shi yanzu idan muka fassara shi, muka rubuta shi da wannan haruffan namu, zai zama na da dama yara waɗanda suke jin Hausa a jami'o'i, musamman masu karanta engineering da sauransu, za su samu dama ta binciken abin da ba su san asalin shi, ma'anar shi ba da Hausa. Za su gane ma'anar shi da Hausa. In sun gane kuma, in sun tashi bayani wajen ba da amsa, to za su ba da ne gwargwadon yadda suka fahimce shi. Kuma in ka ba da amsa ma gwargwadon yadda ka fahimci abu, yana ɗaya daga cikin babbar hanya ta ficewa abin da ake buƙata.
Wato na fahimci ka Sakamakon ba da Hausa ake koyar da su ba, suna samun gaza wajen fahimtar yadda ake koyar da su.
Eh, to ai a duniya gaba ɗaya, kusan ce ma a duniya gaba ɗaya, duk ƙasashen da yake jin ana cewa sun shahara a duniya a harkar kimiyya da fasaha, to ƙasashe ne da ake karantar da su da yaran su, kamar irin Rasha.
Yaran su na cikin gida.
Yau, yaran su na cikin gida, kamar irin Rasha, kamar irin China, kamar irin England da su America. Kusan yaran da suke amfani da shi na cikin gida, da shi ne ake koyar da su.
India.
Yawwa, da India. To amma sai ya zamana kana Bahaushe, kai kana da wani yare daban, ba yaren ka na cikin gida ake koyar da kai ba. Sai ka kai matakin digiri na biyu, in ka zo kana karatun littafi a makaranta ko ana maka karatu, sai ka nemo dictionary don ka nemi ma'ana wani abu. To kaga yaran kenan har yanzu kana da matsala akan shi, ballanta na fahimta abin da ya dosa. So amma idan
Wato wanda in yaranka ne tun a sakandare za ka wuce waɗannan wasu matsaloli.
Ai idan yaranka ne, ba za a tsaya ana ce maka wannan ƙwallo bane, wannan yaro bane, wannan sunan shi kaza ba, wannan sunan shi gida ba. Ba za a tsaya ana koyar da kai ba. Tun a gida ka da ya kawo wannan matakin. Abin da kawai yake buƙata shine a fara nuna maka a zahiri me ake son a koyar da kai kawai. Tun da A aikace, da kuma a koyar da kai a bayani.
A aikace.
In aka maka bayani, ana gaya maka da yaren ka tiriyan tiriyan tiriyan, ana gaya maka zaka fahimta. So amma idan ya zama na yaren da sai ka dawo kana neman ma'anan me abu kaza ke nufi, me abu kaza ka nufi, to wanne zaka je shi riƙe ma'anan wannan abun da ka je bincike zaka yi, ko dai asalin fahimtar inda aka dosa da karatun zaka yi? So amma idan Allah ya taimake mu wannan, insha Allah muka samu da irin wannan littafin, irin littattafan kimiyya da fasaha ma duka za mu hau kansu, mu yi daga-daga a kansu duka. Abun akwai kuma abubuwan da ba su Eh, zuwa Hausa.
Wato duk ku fassara su zuwa Hausa.
Sannan kuma akwai abubuwan ma da ba su da suna da Hausa, wanda mu iyayenmu Hausawa su ne ya kamata ce sun ba su suna, sai ya zamana waɗannan abubuwan sun zo ba a zamanin su ba. So amma mu a yanzu a wannan zamanin, in muka ware kwamiti na musamman a cikin wannan ƙungiyar namu, wanda duk wani abu da ya zo mana sabo, na farko za mu iya la'akari da abubuwa guda uku. Na farko, ƙaran abu. Na biyu, siffar shi. Na uku, aikin shi. Wa'annan za su iya ba mu daman da za mu duba mu ga me su wani suna ya fi dace mu bashi a cikin harshen mu. Kamar wata rana matata a gida, na zo na same ta, da yake ba Zamfara ce ta ma, daga Zamfara. So sai take cewa ita tana son waya. Sai in ce wace irin waya? Sai ta ce mun tana son darza darza. Sai in ce wani waya ne kuma darza darza? Sai ta ce ma ai Android. So idan ka duba ka ga sunan da aka taba wayan ya yi daidai da ita. Me darza haka?
To shafa kenan.
To darza darza, kai haka, kai haka, kai haka. So kaga duk abin da yake nema Android zaka dinga yin haka haka ne. Ka fahimta? Ita ce darza darza. To kaga wannan alamu kenan mai amfani da yanayin yadda ake aiki da shi a bashi suna. Haka kuma ƙara, sai ka ji an ce ma wannan injin ɗan ƙyararre ne, wato injinin markaɗe. Sai ka ji an ce ma wannan ɗan tuttun ne, ma'ana sound na ƙara na injinin me yake da suna, lista. Sai kaga an bashi suna da irin wannan yanayin ƙarashi. So haka za a ce ma keke laulawa, sai ga yanayin yadda mutane suke haka haka da kafa, sai ga sunan ya zo daidai da shigen haka. So haka dole ne mu da muke Hausawa, idan muka zage damtse muka shirya wannan aikin namu ne, tun da gadon mu ne, yaren mu ne, Gidanmu ne, kuma dole mu ne ke da hakkin yin wannan aiki, saboda mu ne buƙatar taimako daga gurin waɗansu mutane da kowa da kowa ma, yanayin musamman abin da shafi gwamnati, don gwamnati haƙƙinta ne kare jinin al'umma, kare mutuncinsu, kare al'adunsu da kuma rayuwarsu da kuma tafiye-tafiyen da suke duk wanda suka zauna da 'yancinsu da kuma yarensu da komai nasu. So a ƙarƙashin dole ministan abun nan raya al'adu da wasanni na gargajiya da kuma ministan ilimi, dole wa'annan abubuwan za mu neme su. In Allah ya sa kukanmu ya kai gare su, sun taimaka muna, to falillahi alhamd. In kuma ma ba su koka muna ba, za mu ta kai koke har lokacin da Allah ya kai mu ga wanda za su taimake mu, insha Allah. Musamman abin da ya shafi kaddamar da wa'annan haruffa da suke wakiltar harshen Hausa da kuma shi kuma ɓangaren raya a wasannin da al'adu na gargajiya.
To amma Misali, kafin kai ga matakin kaddamarwan, wani ƙoƙari kuka yi kuka zauna da masana harshen a shi Hausa, misali kamar a manyan makarantun gaba da sakandare irin FCE da jami'a da sauransu? Kun taɓa ƙoƙarin zama da mutum ɗaya ko biyu domin ku ƙara ma juna ilimi?
Eh, daga cikin membobinmu akwai wanda ba zan manta ba, sun yi irin wannan zama da wa'insu makamantan wayannan, har ma suka ba su goyon baya a kai. So amma an ce me yake suna?
Ilimi ko gini.
Ilimi ko gini. Sannan kuma ko da su sun ga cewa abin yayi, sun yaba, tunda ba su da ƙarfin zartarwa, to dole sai dai su yaba din a baki, amma kuma ba su da abin da su iya gudanarwa. So amma waɗanda suke da haƙƙi na gudanarwa da kuma taimakawa akan wannan abun shine abin da ya shafi musamman akan wannan haruffa, kaddamar da su. Kaga kaman ba ƙaramin farin ciki muka Hausawa suka samu ba da aka ce shugaban ƙasar Nijar ya sa harshen Hausa a matsayin harshe na makarantu da kuma harkokin yau da gobe na ƙasa gabaki ɗaya.
Official language.
Official language. So kaga wannan ba ƙaramin cigaba ne harshen Hausa ya samu. So kamar irin wannan yanzu idan aka ce an samu wannan haruffa da za su wakilci harshen Hausa, ya zama an juya wa'annan littattafan da ake buƙata. Dole za a yi aikin wa'insu littattafan da suke karantawa da Faransanci, za a yi ƙoƙarin juya su zuwa harshen Hausa. To da hali aka ce an kaddamar da wannan haruffan, sai ya zama za a yi ƙoƙarin koyar da mutane su a ƙaramin lokaci su iya, kafin nan a rubuta littattafan ta wannan haruffan, wanda duniya duk inda ka shiga zaka san cewa wannan rubutun Hausa ne.
To ba ka ganin misali kamar wannan mataki da shi shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Nijar ɗauka, wato Tiani, na kawar da harshen Faransanci, wanda ita ce ƙasar da ta rene su har suka kawo wannan mataki, ba ka ganin yaran za su zo nan gaba kamar su wani tauye musu wani haƙƙi ko kuma wani 'yanci wanda wannan yaren zai iya ɓacewa, wanda kawai sai dai yaran Hausan za su ji?
A wannan ba da wani tauye haƙƙi ko wani tauye 'yanci, face 'yanci ne aka sama musu. Kai ne kana aron abu, sai aka ce ga naka. Ci gaba ka samu ko ci baya?
Turkash.
To yaren wasu ke amfani da kake aro kana amfani da shi, sai aka ce yau ga naka na iyayenka.
To misali in dalili kai ka ce wancan kasan Faransan ma.
Eh, to ai shi karan kansa bai ce yayi kansu ne a baya ce ya soke yaren ba kwata kwata ba za a koyar da shi ba. Ya sa shi da Turanci a matsayin cewa yare masu jin yaren Hausa, wanda wannan kai zaka koyi shi a matsayin kawai radda Allah ya sa ka fita waje kai amfani da shi ko makamancin wannan. Amma abin da za ka karantu, abubuwan da za su amfane ka a rayuwarka a ƙasar ka, to za a koyar da kai da harshen ka don ka iya ka amfani kanka kuma ka amfani ƙasanka. Wannan shine magana. Saboda haka muna goyon bayan shi 100% gaskiya. Abin da muna godiya sosai, mun yaba sosai, muna godiya sosai gaskiya.
Wato kun yaba da wannan mataki da ɗauka. To a Najeriya kuna tunanin akwai ran za ta zo?
Ya mana namijin ƙoƙari sosai. Eh, to a Najeriya, ka san Najeriya ba za mu ce zai iya zama dole zai tabbata ba ko kuma ba zai tabbata ba.
To ai fata ne.
Yawwa, amma in hakan ta samu muna fata. Saboda Allah ya san cewa a yanzu a Najeriya Bahaushe zai iya naɗa kayan shi, bai taɓa jin bai taɓa sanin kwan ba da Turanci, ya je Lagos ya nemi abinci ya dawo. Kuma bai je yaren Yarbanci bai nemi abinci ya dawo, bai ji Turanci ba. Amma yana da wahala mutumin da bai san ko e ba ya taso daga ƙasar Yarba ko daga ƙasar Ibo ya zo arewa ƙasar Hausa, ya zo ƙasar Hausa, ya zo kuma ce zai kasuwanci cikin ƙasar Hausa, ya nemi kuɗi ya ce ya koma, abin zai mashi wahala. Saboda me? Kamar yadda na gaya ma, kyawawan ɗabi'u na malam Bahaushe ya sa kowane ƙabila yana sha'awan zama da shi kuma yana son ya iya yaren shi. To Kasancewa amma inda a ce Hausa sun zama mutane masu neman fitina, can sun yi fada da wancan kabilan, can sun yi fada da wancan kabilan, can sun yi fada da wancan kabilan, mutumin da yake gaba da shi ko yake tayar maka da hankali, me za ka yi sha'awa tare da shi?
Haka.
Babu. Saboda haka ana mallakan mutane ne ko wa'insu kabilu su ku haɗe su, yaren ku ya ɓatar da su, ko kuma su zama tamkar ku, wanda za su jefar da al'adunsu da ɗabi'unsu, za su dawo su yi kwaikwayo da ku in kun kasance mutane nagari masu nagarta a cikin al'umma. To wannan lokacin ne kowa zai sha'awan a ce ya zama ku. In an kira shi da ku kuma ba zai ji haushi ba.
Haka, na'am. Wanda za ga akwai yaran da sukan baki ji ce su Hausawa ne ma.
Yawwa, kuma su ba Hausa Su ka gani, da a ce Hausan nan suna da tabo na ta'addanci ko na wani mummunan abu, to mutum ba zai sha'awan ya danganta kanshi da shi ba.
Alhali wanda asalin su ba Hausawa ne.
Wannan zancen kenan.
To a ƙarshe, duk da bamu da lokaci, wannan ƙungiya naku wani ƙoƙari take ganin ta wato an karar da matasa sun rungumi a wato sun kawar da kansu akan tunanin shaye-shaye da kuma yin wasu ɗabi'u wanda ba za su da ɗabi'a da kuma al'adar Malam Bahaushe ba?
Eh, alhamdulillah, gaskiya muna iya ƙoƙarin mu, kuma muna son mu ƙara ƙoƙari a kai, musamman abin da ya shafi media da kuma kaman gidajen talabishin, rediyo da makamantansu wannan. So da dama in Allah ya azurta mu da wa'insu, zaka ga wani ya ce shi ya ɗauki nauyin irin wannan tattaunawa a wani gidan rediyo daban ko a wani gidan TV daban saboda isar da saƙo. So tunda duk da yake mu yanzu ƙungiyar mu ba ma cewa, ba mu ce wai mun dora mu su harajin cewa za su dinga ba mu kaza kaza ba, ƙungiyar ta tara kuɗi. So da Allah zai taimake mu ma mu kaddamar da ire-iren wa'annan da tattafai da muke gaba tunani, to ƙungiyar mu za ta tsaya da kafafunta, za ta taimaki membobinta ne, ba za ta nemi wani abu daga gare su ba. Saboda kana babba ka dawo kana neman wani abu daga na ƙasa gare ka, kasawa ne. So amma idan ya zama kai ne mai taimaka mashi idan ya shiga matsala, to ya fi ganin ka da kima da daraja. Wannan shine magana kenan. Insha Allahu za mu bi, za mu duba mu gani matakan duk da ya dace ko har da ya dace dan mu bi, dan yadda ƙungiyar ita ma zakanta za ta tsaya da kafafunta da taimakon al'umma, musamman iyayen wanda suke shugabanninmu. To insha Allahu za mu kai duk matakin da ake buƙata a kai, kuma harshen Hausa zai samu ci gaban da duniya ta sha mamaki.
Shin wannan ƙungiya ta taɓa zama da gwamnan Nasarawa ko kuma ta nemi zama da shi?
Gaskiya ba mu taɓa zama da gwamnan Nasarawa ba, kuma ba mu tura mai takardar buƙatar zama da shi ba. Amma insha Allahu muna da buƙatar in mun samu dama ɗin mu zauna da shi.
To kamar duba da yanayin lokaci, muna kallon duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shi namu a yau. Kamar yadda ka zo lafiya, Allah ya koma na kai gida lafiya.
Muna godiya, Allah
fatan nan gaba muka kwasu ƙofa za a ƙara ba mu dama.
To muna godiya.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a yau. A madadin kuma gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai injiniya suka sada mu da ku, sai kuma bakon namu Comrade Shafi'u Rilwan, shugaban matasan Hausa, shugaban Hausawa na Najeriya reshen jihar Nasarawa, wanda muka kasance tare da shi a cikin wannan shiri. Duka a madadin su, ni su shirin kun da muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.